Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A yau bidiyon mu ya sha bamban da bidiyoyi da muke yi. Kamar yadda muka yi muka saba, muna bidiyo ne akan bidiyo da ya shafi tutorial, yadda za a koyar da mutane a hanyoyin dogaro da kai, ma'ana hanyoyin da za su dogara da kansu a hanyar intanet. Duk wata hanya da zai ba mutum damar ya samu abin yi, ma'ana ya samu kuɗi da zai dogara da kansa ko kuma ya faɗaɗa kasuwancinsa. Wannan channel namu ta ADK Sky Media channel, abin da ta mai da hankali a kai kenan dangane da abin da ya shafi harkar intanet. So gani da haka shine muka ce to ga wata dama ta samu ga matasa, musamman Hausawa, ko kuma mu ce gaba ɗaya matasa masu son su dogara da kansu ta hanyar intanet da kuma dogaro da kai ko kuma faɗaɗa kasuwancinsu ko kuma dai wayansu abubuwa. Ganin yadda yanzu duniya ta tafi, a hankalin duniya gaba ɗaya yana kan IT. Duk wanda ba IT ya yi ba, abin da ya shafi harkar intanet ne mai da hankali ya koya ba, to zuwa gaba gaba yana ji yana gani za a tafi a bar shi a duk harkarsa, harkar kasuwanci ne, harkar menene. In dai baka faɗaɗa harkar ka ta koma harkar intanet ba, baka kware a harkar intanet ba, to kana ji kana gani za ta tafi a barka baya. Sau ganin haka ya sa muka ce to ga wani program da NITDA ta kirkiro, wanda program ɗin nan ba zai wuce sati 2 ba za a yi neme shi. Za a ɗauki at least, alal akalla ana son a yi training na mutum miliyan 3. So amma mutum miliyan 3 nan za a fara ɗiban mutum 30,000 talatin ne, mutum 30,000 talatin za a fara ɗiba. Wannan shine karo na farko da za a ɗibi mutum 30,000. Bayan hakan an sake za a sake ɗaukar mutum 30,000. Sannan wannan program ɗin da za a yi, za a baku training ne kuma za a baku tallafin training ɗin. Wannan training ɗin ko da ba tallafi zai mutukar taimaka mutane wajen abin da zai ba su dama su dogara da kansu ko kuma su faɗaɗa kasuwancin su, 'yan kasuwa ne da dama. Da haka kowa zai iya applying wannan program ɗin, ba wai dole sai wanda ya yi karatu ba. Kowa, in dai kana dan iya karanta Turanci haka, kana dan gane, ko baka iya komai ba, in dai kana dan ganewa, so wannan zai baka dama ka yi applying. Ba kuma dole sai yan IT ba, kowa ma zai iya applying wannan program. So saboda haka muka zaɓi bari mu kawo shi a wannan channel ɗinmu mai suna ADK Sky Media. So don haka wanda bai san wannan channel ɗin ba, ga channel ɗin nan yadda take, ADK Sky Media TV. Da haka zaka yi subscribing a wannan channel. Muna koyar da abubuwan da ya shafi blogging, harkar web design daga sauransu, duk wani abu da zai baka dama ka samu kuɗi a intanet. To wannan channel abin da ta mai da hankali akai. So da haka ba tare ɓata lokaci ba mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye. Da haka abu na farko, kamar yadda muka faɗa, a kamfa abin nan, hukumar NITDA ita ta kirkiro wannan training. Za ta ba 'yan Najeriya mutum miliyan 3 training akan abin da ya shafi IT, ganin yadda yanzu rayuwa inda ta sa gaba kenan. So da haka abu na farko, in ka shigo wannan site ɗin, ga abubuwan da su mai da hankali a kai, ga abubuwan da za a ba mutane training a kansu: software development, UX, UI UX design, data analysis and visualization, quality assurance, product management. So wayannan duka wani zai ce a su wannan data science, animation, gashi nan machine learning, cyber security, game development, cloud computing, DevOps. So wayannan program din wani zai ce to shi bai san me amfanin su ba. So da haka karka damu dan uwa, a wannan channel din zan aje link a kasan wannan bidiyo wanda zai baka dama zaka kalli cikakken bayani akan kowane abu daga cikinsu. Me ma'ana software development, me software development take yi, UX design me aikinsa, me ne in mutum ya kware me zai iya yi da shi, me aikin UX design, data analysis da sauransu. So da haka za ka iya karanta gabaki daya. In ka karanta gaba daya, za ka iya zuwa ka zaɓi wanda ya maka, sai ka ce to ka riƙe abin da zaka zaɓa shine UX design, a'a data analysis, a'a machine learning. So don haka in ka karanta ka zaɓi ka ga wanda ya maka, sai ka zo ka zaɓa, ma'ana sai ka danna wannan gurin, sai ka ce danna nan dan yin rajista. Gashi nan link ɗin nan, in ka danna shi zai kaka wannan apply become a fellow. So da haka abinda zaka fara anan, sai ka ce sai ka zo nan gurin abinda suka ce application process, biodata, contact information, background skills, to da sauransu. Ko in kana zuwa nan gurin sai ka ce sai ka rubuta sunanka full. Bari mu rubuta misali cikakken sunanka yadda yake a certificate ɗinka, haka za ka rubuta shi, ko kuma a wani takardunka ko kuma wani abu makamancin haka. Sai ka zaɓi cewa kai namiji ne. Nan gurin kuma gashi nan, ga nan select age range, sai ka danna shi, zai ce to shekarunka daga ina ne, kan yi dan shekara 15 ne ko 26 zuwa 30 da waye. Sai ka zaɓi, bari mu zaɓi wannan. Sai mu zo state of origin, Sai ka zo ka zaɓi inda kake so, Kano ne, a Abuja ne, a Borno ne, ina ne, sai ka zaɓi state of origin ɗinka. Bayan ka zaɓi state of origin, ga alamar next a nan gurin, sai ka danna shi. Kana danna alamar next, zai sake kawo maka fuska kamar haka. A nan gurin sai ya ce ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka a nan gurin, sai ka zo ka sa phone number ka wanda za a dinga kiranka da shi. Bayan ka sa phone number ka a nan gurin, sai ka zo ka sa what state do you abin nan reside. Bayan ka sa number wayanka, sai ka zo, gashi nan suka ce "What state do you reside?" Wani state kake zaune? Sai ka danna, sai ka zaɓi state ɗin da kake zaune, sai ka ce Abuja in kana Abuja, in kana a Kano, in kana ina ne, sai ka zaɓi state ɗin. Za ka bari mu zaɓi inda muke. Ban ga Abuja ba. Sai ka zaɓi state ɗin da kake. Yauwa, gashi nan Federal Capital Territory. So za mu zaɓi nan. Mun zaɓi inda muke. Sai ka zaɓi local government a nan gurin. Sai ka zo ka zaɓi local government a nan gurin bayan ka zaɓi state. Bayan ka rubuta address ɗinka, sai ka sake zuwa ka rubuta next, sai ka sake danna next. Bayan ka danna next, zai sake baka dama a nan gurin, zai ce "What is your highest level of education?" Ina ne ƙololuwar karatunka? Sai ka danna shi. In ka danna shi, zai kama ka fuska kamar haka. Idan kai dan primary ne, ko in kuma baka taɓa primary ba, ko kuma menene, sai ka danna nan primary school leaving certificate. In ka senior secondary school ka gama, sai ka zaɓa. In ordinary diploma kai, in HND kai, in degree ne da kai, in masters ne, in PhD ne. In ma baka taɓa boko ba, sai ka rubuta no education. Sai ka sai selecting wannan no education. In kuma ka taɓa, sai ka sa, bari mu sa bachelor degree. Bayan ka zaɓi wannan, ka zaɓi level ɗin karatunka, sai ka zo nan gurin suka ce "What is your employment status?" Me aikinka? Sai ka danna shi, zai kama ka options. Kai almaji, kai ɗalibi ne, student kenan, unemployed, baka aiki, part time job, gashi nan full time, self employment, business. Sai mu zaɓi business owners mu kenan. So kai ma sai ka zaɓi wanda yake. Bayan ka gama zaɓa aikinka, sai ka ce next, sai ka danna next. Bayan ka zaɓi next a nan gurin, sai ka sake zuwa, gashi nan "What course are you interested in learning?" Wani course kai kake son ka koya? So kamar yadda muka faɗa a can baya, gashi nan a nan gurin, a wannan link ɗin zan aje a ƙasan wannan bidiyo, za ka kalli bayanan kowanne program ɗin da suka ce za su kawo shi guda 12. Sun ce za su yi software development. Me software? Mun yi bayanai gaba ɗaya, ga sunan. So ka zai ka karanta, ka zaɓi wanne za ka yi selecting. Ka tabbatar wanda ya maka shi ka zaɓa, ba dan kawai ba, saboda kar ka samu damuwa. So bayan ya ce maka wani training ka, wani program kake so, wani course kake so, a nan gashi nan ga software development, machine learning, data science, software. To a nan gurin mu sai mu selecting, bari mu zaɓi machine learning ko bari mu zaɓi cyber security. Bari mu zaɓi machine learning ko cyber security. So gashi nan, duk wanda ka zaɓa a nan gurin sai ka ce, a nan gashi nan sai su ce "Choose a technical skills level." Me level ɗinka? Kai ɗan koyo ne, ma'ana technical skills ɗinka, level ɗinka, kai ɗan koyo ne, ka taɓa ta'ammuli da ita ko baka taɓa, baka da idea akan me, akan abin da ya shafi IT ko wani makamancin haka. Sai ka zo ka ce to beginner ne, ko kuma kana da ɗan experience, ko kuma dama so kana da ka dama ka ƙware, so kake ko ka ƙara. So sai ka ce beginners, misali kai ɗan koyo ne daga farko. So a nan gurin sai suke ce maka Do you own or have access to computer program?" In kana da shi sai ka ce eh, in baka da shi sai ka sa no. Mu muna da shi. Do you access quality internet? Kana da ma'ana kana da access to quality internet, internet ɗinka yana da ƙarfi inda kake, sai ka ce yes. In baka da shi sai ka ce no. Are you able to commit 4 hours per week? Kana damar da zaka ba wa kanka awa 4? Ka ce yes, sai ka selecting. Bayan ka yi selecting, sai su ce Tell us what you are planning to accomplish by joining this program. Me kake targeting na me kake, me burinka bayan ka gama wannan program ɗin? Shine sai ka ce, in ka sa ka ce job opportunities in ka ga dama, ko ka ce kuma ko ka ce za ka faɗi duk ra'ayinka. Bari mu ce job opportunities. Bayan ka rubuta job opportunities ko kuma ka zaɓi abin da kake so, sai ka ce to next. Bayan ka yi zanna next, sai su ce to verify, choose method to verify. Wato nan gurin za su sake ce maka select you want to us to verify your information. Suna so su tabbatar da information ɗinka, inda ka sa address ɗin da ka sa daidai ne ko ba daidai ba, sai ka danna method. Bayan ka danna method, a nan gurin za su zaɓe ka BVN za ka sa ko kuma national identity ke ka. Duk wanda ka zaɓa sai ka sa. In BVN ne sai ka zaɓi wannan, in kuma national ID card ne sai ka zaɓi ɗaya. So da haka bari mu amfani da national ID card ɗinmu. So da haka NIN number mu za mu sa a nan gurin. Da haka bari mu sa NIN number. Number ka sai ka sa ta a nan. Kana sa NIN number ka sai ka yi danna yes. Gashi nan a nan gurin suna ce maka, suna tambayan ka, gashi nan, by submitting this application agree a baya zaka bi ka'idodin, sai ka ce yes, sai ka danna alamar yes a nan gurin. Bayan ka danna alamar yes, ga submit a nan gurin, kawai sai ka danna shi. So kana submitting zai ce maka thank for submitting successful, please check your email. So sai ka duba email ɗinka, ka riƙa duba email ɗin da ka sa, email address ɗin da ka sa, sai ka riƙa duba in an zaɓe ka nan da ɗan kwanaki za ka gani. So don haka anan nake cewa ƙarshen bidiyon mu ya zo. Don haka a yi sharing domin wannan lokacin ba zai daɗe ba, a yi sharing domin sauran uwa su gani su ma su amfana.